Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasance da ku a cikin channel namu na Sab Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yaqub. Darasin namu na yau na zan ku da wata software ne mai abin mamaki sannan mai abin al'ajabi. Misali kamar a ce kai ne, me ya amfani ita wannan software nake so na zan ku ita muku albashi da ita. Misali ka kaddara kai ne kake aiki haka da wayarka, to sai kake so zaka share haka hoto haka ko bidiyo, to garin ka taba wanda baka so zaka share, kawai sai ka taba wanda kake so. Kamar a ce kana son ka goge wanda baka so, to kuma kawai sai ka taba wanda kake so sai ka share. Wani lokacin idan mutum ya share wannan abu ransa yana ɓaci, sai daga jin takaici da sauransu. Ko kuma a ce misali kamar kai ne haka ka ba wani aron waya ka sai share maka wasu abubuwa, ko kuma misali irin yara haka kamar ƴaƴan yan uwanka, wani ɗan yayanka ne, wani ɗan ƙanwarka ne, wani kuma ɗan uwanka ne haka, ko kuma ɗan gidan abokinka ne, zai ga waya haka a nan ka kana cikin aiki da ita, sai irin yaro ka bana wasa da ita, daga yin wasan nan kawai sai ya sai maka deleting share maka wasu abubuwa. To mutane da yawa idan wannan abin ya faru ransa yana ɓaci. Ko kuma misali kawai kana zuwa kana kawai ka caji wani misalin sai kama da ne a cikin waya, kawai sai share maka abubuwa. Ko kuma irin ka aika yaro ka maka caji haka da sauransu, daga tafiya kawai sai ya share maka wasu abubuwa akan wannan waya, ya zama na cewa ya share maka ita gabaki ɗaya. To mutane da yawa suna son takaici irin wannan abun, amma ba su inda za su da wannan kayayyakin ba. To da Allah subhanahu wataala a cikin wannan bidiyo zan koya muku yadda za ku da wannan kayayyaki naku ba tare da kuma naku ya bata ba. Amma da Allah ina so kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, idan kai bako na cikin wannan channel na baka taba ta ba sai yau, da Allah ina so ka danna min alamar subscribe, sannan ka danna min ƙarar sanarwa ta yadda za ta da abin na dora zai same sa zuwa gare ka. Idan kana son channel na, da Allah ka kalli bidiyon ka danna min alamar like, hakan zai sa an ji daɗi. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon. Wani hanyoyi za ka bi idan kana saka wannan aiki? Farkon abin da za ka yi shine, misali kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce wayar mu, za mu shiga menu kamar haka. To zan fara zuwa gallery domin na goge hotuna saboda in da muku da su a gaban ku. Misali za mu buɗe gallery ɗinmu kamar haka. Wannan shine gallery ɗina. To ga wata folder aka sa image ɗina, kuna kallon su, ga su, sai in shiga kamar haka. Bacin na shiga image, ga wasu hotuna na ɗauka kuna kallo kamar haka nan. To zan goge waɗannan, kuna kallon su ko? Waɗannan su ne hotuna na misali na ɗauka, ga su wanda kuke kallo, gashi na yi marking ɗinsu guda takwas. Kun ga dai kalar hotunan da ko? To sai na danna wannan alamar kwandon misali, sai na goge su kamar haka. Bayan na goge su, to zan koma free ɗin kamar haka. To wani hanyoyin zaka bi domin ka yada wannan hotuna shine abin da zan koya muku a cikin wannan bidiyo. Sai ka buɗe menu ɗin waya kamar haka, sai ka sauka zuwa ƙasa. Bacin ka sauko zuwa ƙasa, ga wani guda aka sa Play Store, kowa dai san Play Store ba yana tsaya na dogon bayani akan ta ba, sai ka buɗe ta kamar haka. Bacin Play Store ta buɗe maka, sai ka zo nan guda aka ce search for game and application, sai ka taɓa shi kamar haka, sai ka rubuta all data recovery. Bayan ka gama rubuta, ga wani guda aka sa search ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Kamar yadda kuke kallo, za ku ga bacin kai search ɗin ya kama ka wannan all data recovery ɗin suna da yawa. To ga wani kuna kallon sa, kuna kallo ko wannan da aka rubuta all data recovery files, kuna kallon sa ko? To wannan mai kamfanin Restore All Lost File ɗin nan, misali 50 mene fertilize ne ko gashi da sunan su dai, to shine asalin mai kyan. Sai ka buɗe shi kamar haka. Bacin ka buɗe shi kamar haka, to dama ni ban install na akan wata ba saboda kada in je install da mutane suna kamar na koya musu wanda ba shi ba. Sai ka taɓa kalmar install kamar haka. Wato alhamdulillah dai alamina, yanzu application din ya gama shigowa kamar da kuke kallo, gashi ya ce da ku open. Bacin ya gama shigowa, sai ka danna kalmar home ɗin nan, nan gun da aka ce da kai home ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka, sai ka koma gida. Misali kun ga yanzu mun ɗauko shi application ɗin kenan. To ya za ka yi ka da wannan abubuwa da muka goge na ɗazu? Sai ka koma free kamar haka. To sai ka taɓa menu ɗin wayar kamar haka, sai ka shiga. Bacin ka shiga, sai ka sako ƙasa a hankali. Ga shi application ɗin kenan, sai ka buɗe shi kamar haka. Bacin ka buɗe shi zai yi searching, sai ka jira shi ya searching kamar da kuke kallo. Bacin ya yi searching ɗin nan, ga wani guri da ya ce da kai get started, sai ka taɓa shi kamar haka. Wani lokacin bacin ka buɗe application ɗin za ka ga kamar da kuke kallo gashi ya ba mu talla. To kada ka damu, sai ka taɓa wannan cancel ɗin.
Sai dai ku yi haƙuri da tallan da kuna ganin application yana yawan saka, saboda gaskiya application ne mai kyau ne application da amma kuma suna da yawan talla. To gashi ya baku option guda uku. Nan ya ce da ku duplicate files, ma'ana kamar a za a ce wannan files kawai zai dinga hargitsa su ne randomly. Wannan kuma gun da ya ce da kai large file nan, manya manyan file ɗinka kenan wanda ka rasa. To nan gun da ya ce da kai data recovery, idan ka goge abubuwa ka neme su ka rasa, to wannan gun da ya ce da kai data recovery shi zaka shiga, a nan za ka kai aikin da ka goge, sai ka buɗe shi kamar haka. To kun ga misali, sai dai ku dinga haƙuri da tallan, sai dai ku dinga haƙuri da talla, saboda gaskiya application din yana da yawan talla. Sai dai ku yi haƙuri tunda dai biyan buƙatar ku kuke nema. To kowane talla zai muku, sai dai ku dinga yin haƙuri da tallan da zai baku. To kamar yadda kuke kallo, daga nan ƙasa za ku ga nan an ce da ku image. Idan hotuna za ka da su, sai ka taɓa image. Idan ba nan ba ne, ga wani abu mai tambarin bidiyo, sai ka taɓa shi. Gashi an ce da kai videos. To idan shi za ka da shi, sai ka taɓa wannan videos ɗin. Idan ba shi za ka da shi ba, ga wani guda kai tambarin music, sai ka taɓa shi kamar haka. Gashi nan audios, wannan shine ɓangaren MP3 da sauransu. To sai ka taɓa nan gurin. Ina tambayar ku, allow all data recovery to access photos, media and files on your device. Ina tambayar ka cewa ka bashi dama, sai ka masa allow ɗin nan, ka taɓa shi kamar haka. To misali, tunda mu yanzu hotuna ma goge, za mu yi misali akan hotuna, sai ka taɓa shi kamar haka. To misali, shi goge hotuna a cikin waya gida biyu ne, ko kuma ce kala kala ne. Akwai irin hoton da in ka goge, idan ka ce da shi quick scan ɗin da ya tambaye ka, to za ka yi scanning ne na iya abubuwan da ka goge yanzu. Amma in ka ce da shi deep scan, misali kana so yi maka scanning mai zurfi kenan, kamar a ce tun daga lokacin da aka siya wayar, ko kuma tun daga lokacin da aka fara aiki da wayar har zuwa wani lokacin da kake aiki da ita. Idan ka ce quick scan nan, to kana tambayar sani akan ya da maka da hotuna iya na yanzu wanda aka goge. Idan muka ce da shi deep scan, hotunan da sun kai akalla ba ba kamar wata ɗaya ko kuma zuwa shekara ɗaya ko zuwa shekara 5 ma wanda aka aiki da su akan wannan waya. To don haka mu yanzu zan gwada muku akan deep scan din saboda ya fi kowane muhimmanci. Sai mu taɓa deep scan kamar haka. Kuna kallo, yanzu nan mun taɓa ɓangaren hotuna nake son da su. Inda bidiyo nake son da su, to ɓangaren bidiyo ɗin zan taɓa. Don haka idan bidiyo zaka da su, ɓangaren bidiyo zaka taɓa. An kuma ɓangaren hotuna ka da su, to ɓangaren hotuna ka taɓa. Don haka ni yanzu hotuna za mu da su. Mun taɓa image kamar haka. To za mu taɓa deep scan. Muna so mu searching ne mai mugun zurfi, sai mu taɓa deep scan kamar haka. To kun ga yanzu gashi na tambaye ku, ya ce all data recovery, for deep scanning you have to watch a complete video. Ya ce idan kana so ya baka damar da aka deep scan, dole sai ya saka maka bidiyo ka kalla. To abin hikimar saka wannan bidiyo din a cikin wannan application nasu, saboda suna saka bidiyo ne saboda su ma abu ne suka wa mutane su faranta masa rai. To amma kuma ta hanyar dan tallan da ake saka a cikin application din, to su ma ta hanya haka suke samun kuɗi. Don haka idan aka ce ka ɗauko wani application ka fara aiki da shi, idan baka taɓa masa tallan, su ma ba damar da su samu kuɗi. Bai kamata ba kuma su ma a ce su biya maka buƙata, to amma baka yi musu wani abu da aka saka musu da shi da su ji daɗi ba. Don haka tunda suka tambaye ka wannan gunda suka ce da kai watch video ɗin nan, tunda sun ce da kai for deep scanning you have to watch a complete video. Idan kana so ka deep scan, ya kamata a ce ka kalli video. To sai ka taɓa wannan video ɗin da suka ce da kaka, sai ka taɓa watch, sai ka taɓa shi kamar haka. To kun ga yanzu gashi a cikin tallan sun baka saƙon 10 20 na cewa dole sai ka kalli wannan tallan nasu, sai ka tsaya saƙon 20 ta wuce. To yanzu alhamdulillah rabbil alamina, kun ga yanzu tallan da suka ba mu ya gama wucewa. To sai muke so za mu je mu da hoton namu, sai mu taɓa wannan cancel ɗin kamar da kuke kallo, sai mu taɓa shi kamar haka. To bacin ka taɓa shi, idan kun duba za ku ga ina searching image. Yanzu gashi ina searching da yawa. Wannan shine adadin file ɗin da ya nemo ka. Kun gani yanzu gashi yana searching ne, yana searching, ina nemo irin file ɗin da ya kamata a ce ka maka daga cikin wayar taka. Misali yanzu ina deep scan ne, ina bin dukkan cikin wayar taka. To yanzu gashi na gama searching. Kai, alhamdulillah rabbil alamin. To kun ga yanzu fa, ku duba yanzu ku ga abubuwan da ya dama da su fa. Kun ga yanzu misali, tunda mun saka shi a deep scan, har waɗansu abubuwa wanda can ba suka wuce wanda ma ni na manta da su gabaki ɗaya, to har da su ya nemo mana. Ku duba ga yanzu nan duk hotuna ne wanda tun asali kun ka a to a ne wannan scan ɗin ma ya mu amfani kenan, tunda kun ga gashi nan wasu hotuna da na sa tun a baya duk gashi ya damar da su. To abin da ke burge da shi wannan abin, tun kun ga yanzu gashi ya ba ku dama, ya ci da ku wannan a file na farko da ya muku deep scanning, ya nemo abubuwa wanda ku ba ku san ma da zaman su ba. Ya nemo muku abubuwa guda 444 kamar yadda nuna a nan gurin. To misali sai ka taɓa shi kamar haka. Duk da kasancewar application ɗin wani lokacin za ka ga idan kana shigar sa sai ga yana fita da kansa. To amma ban sani ba ko zai shiga ya bari binciken. To in ko bai bari ba, za mu sake dawowa ba, amma za mu taɓa kamar haka. Gashi ya buɗe mana. To kun ga yanzu gashi ma wannan wa'ansu abubuwa ne ma da ma ni na manta da su. Cap, wa'ansu hotuna ne wanda tun darasin da muka yi na baya, mutane masu kallon wannan channel na za su ga ai sun ga wannan hotunan ma. Amma cap, amma na yi mamaki fa. Don haka Misali, tunda hoton da muka nema ba mu same su a nan ba, sai mu koma baya, watakila suna cikin wancan folder, sai mu da baya kamar haka. To zai kuma baku talla, sai ku jira.
1,000 naira received. It's so easy. Wow, how did you get?
Sai ka taɓa wannan cancel ɗin. Idan hoton da kake nema ba sa nan gurin, sai ka taɓa nan gurin. Ina ga za ka gansu a nan gurin. Kamar da kuke kallo, yanzu gashi mun buɗe ta wannan folder da ya ba mu kenan. To za mu bincika ta. Yawa, to kun gani ko? Kun ga daga cikin irin hoton da na goge na ɗazu, kun gan su ko? Kun gani ko? Wannan su ne hoton da na goge na ɗazu ɗin nan. Kun gan su, gashi nan har ya nemo su. Kun gani ko? Dama ɗazu guda nawa muka goge? Bari in ƙirga muku. Guda takwas muka goge ɗazu. Ga ɗaya, ga na biyu, ga na uku, ga na huɗu, ga na biyar, ga na shida, ga na bakwai, ga na takwas kuma. To kun gan su ko? To kun ga yanzu alhamdulillah abin da muke nema a cikin ita wannan software ya samu. To ya zaka ka dada? Kun ga yanzu bacin har gyara muku fa wannan duk hotuna ne wannan wanda muka goge, wanda na manta da su ma, amma duk da haka sai da nemo su da muka deep scan. Inda iya quick scan muka yi, to zai nuna maka iya wannan na goge ɗin nan yanzu. To amma duk da cewa wannan hotuna na ba da na goge wanda na manta da su, gashi na nemo su. To don haka mu yanzu iya wannan da muka goge ne yanzu su muke so za mu da su. Sai ka taɓa su kamar haka, sai ka taɓa na ɗaya, ka taɓa na biyu, ga na uku, ga na huɗu, ga na biyar. Yawa, sai ka kai wani cancel ɗin. Yana daga cikin ɗabi'a ta wannan application ɗin, duk hotuna guda biyar in ka taɓa sai maka wannan talla. Amma fa na gaya muku sai da ku dinga haƙuri, saboda su ma wannan tallan da suke sakawa shine abin da suke samu na abinci a ciki. Don haka ba ta yi a ce mutum ya zauna ya ƙi maka application kamar wannan wanda zai amfane ka, kuma a ce shi ma ba ya samu wani abu a ciki ba. Don haka dan Allah idan sun yi tallan ku dinga yin haƙuri. Kamar ma channel ɗinmu ne, za ku ga wani lokacin ɗan tallan da ake shine abin da mutum yake samu yake sakawa ake biyan sa. Don haka idan da yawa za ka yi marking, ba ruwanka da wannan tallan da suka maka, amma dai za a ce ɗaya bayan ɗaya za ka taɓa, to duk guda biyar in ka taɓa sai su maka wannan tallan, sai dai ka haƙuri. To yanzu dai mun taɓa guda biyar, dama guda takwas muke so za mu da su. Yanzu gashi mun taɓa guda biyar, ga na shida, ga na bakwai, ga na bakwai mun taɓa. To misali kamar da kuke kallo, gashi nan kuma mun taɓa takwas shi ma. To misali kamar da kuke kallo, yanzu gashi mun gama marking ɗin wannan hoton namu. To ga wata kibiya da aka ce da kai restore nan gun da aka ce da kai restore ɗin nan, sai ka taɓa ta kamar haka. To kwa kai gashi ya gaya muku "All data recovery, your data is recovered successfully." Kun ga yanzu ya gaya muku cewa data da ka da ita, to ya yi nasarar da ita. Don haka sai ka danna wannan OK din. To yanzu mun da hotunan mu, muke so za mu je cikin wannan application za mu duba su. Da da mun goge su a cikin gallery sun tafi. To yanzu za mu koma cikin gallery mu duba. Sai mu koma home kamar haka. Bacin mun koma home, sai mu je mu nemo gallery a cikin wayar mu. Misali wannan shine gallery din mu, sai mu buɗe shi kamar haka. Bacin mun buɗe gallery, to kun ga yanzu gashi nan, ga sunan. Kun ga shine ma yanzu folder ta farko ta fara zuwa, ya ce da ku "All data recovery". Misali wannan ita ce sunan folder da zai aje maka a cikin wayarka, sunanta all data recovery. Sai ka buɗe ta kamar haka. Bacin ka buɗe, to daman gashi na hotunan mu, kun ga a sai a can naman ta guda bakwai ne marking. To amma alhamdulillah gashi nan guda bakwai dai yanzu gashi nan daga cikin wanda muka goge din, gashi nan guda bakwai sun dawo. To dan uwa, wannan shine hanyar da zaka bi ka dinga idan haka idan bidiyo ne ma, dan kada bidiyon ya fiye tsayi yasa ban koya muku a cikin yadda za ku da bidiyo ba. Dan haka kamar yadda muka yi muka da hoto yanzu haka, to ita ma software idan kun tashi da bidiyo, inda muka da hoto shi ma haka za ku kula da bidiyon. To wannan shine hanyar da zaka bi ka da folders da abubuwan da ka goge a cikin wayarka ba tare da ka sha wahala ba. Dan Allah ina so idan wannan bidiyo na ya burge ka, wannan ka danna min alamar like. Sannan idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel na baka taba harta ba sai yau, da Allah ina so ka danna min alamar subscribe, sannan ka danna min ƙararrawar sanarwa ta yadda za ta da abin da dora zai same ta zuwa gare ka. Sannan idan wannan bidiyon ya ji ƙarshe, za ka ga playlist ya fito, an sa play all. Dukkan in ka shiga wannan playlist, dukkan bidiyon da suke cikin wannan channel na suna cikin wannan bidiyo din. Don haka sai ka je ka list ɗaya bayan ɗaya, za ka samu wanda zai burge ka. Sannan a tsakiya za ka ga hoto na ya fito da gilas. Idan kana so ka subscribe zuwa ga channel ɗin nawa, ka taɓa shi, zai nuna maka alamar subscribe, sai ka shiga kai subscribe. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.